Amfanin addini a gunka wallahi ya fi amfanin numfashin da kake yi. Amfanin addini a rayuwarka ya fi amfanin abinci da ruwan sha a wajenka. Amma sai wadda Allah ya buɗi ƙirjinsa zai fahimci haka. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba face don jin kai da rahama ga talikai baki ɗaya. To Allah sai ya tada Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce bi ayatina, da ayoyinmu. Waɗannan ayoyi su ne mu'ujizozi da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Domin da yawa ba su sani ba, har fa Allah ya kashe Fir'auna, aka gama dagar da take tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, ba a ba mu Annabi Musa a taura a wannan lokacin ba. Waɗannan mu'ujizozi da Allah ya bashi, irin hannunsa ya sa ko wa adkil yadaka fi jaybika takhruju bayda'a min ghairi su'in.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ya ce wa adkil yadaka fi jaybika, Allah ya ce ka sanya hannunka a wuyar rigarka, takhruju bayda. Allah ya ce zaka fidda hannun yana haske. Annabi Musa idan ya sa hannunsa a wuyar rigansa, in ya ciro hannun, in ya ɗaga hannun, zai haska iya ganinka. Fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi. Allah ya ce cikin ayoyi tara da zan baka zuwa ga Fir'auna da mutanensa, innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya ce Fir'auna da mutanensa mutane ne fasikai. To akwai sandarsa, in ya jefar da ita ta rikide ta zama macijiya. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To duk waɗannan suna daga cikin waɗannan ayoyi da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ka je zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi, da manyan mutanen da ke tare da Fir'auna. Ba su Hamana ba? A suratu Gafir ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila Fir'auna wa Hamana wa Qaruna.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Hakika mun aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujja mabayyaniya, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa Hamana, da Hamana, wa Qaruna, da Qaruna. Faqalu sahirun kadhab. Suka ce Annabi Musa masihirci ne, makaryaci, saboda ba ya zo da wayannan mu'ujizozin ba. To da wannan suka yi amfani wajen jefa mawawaye magana. Shine Allah ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ya ce sai suka yi wasa, yayi wasa, ya rena hankalin mutanensa. To da yawa idan aka zo da gaskiya, ka tsaya ka kalli gaskiya, ka kalli ina gaskiyar za ta yi, ina za ta bi. Yana daga cikin hanyar da ake yaudarar mutanenmu, ake taɓar musu da tunani. Yanzu idan da wani mutumin kirki tsayayye zai fito neman takara ko wani abu da zai yi, ko al'umma kuna da masaniya game da nagartarsa, to sai a je a nemo wani abu na saɓaninsa da matarsa, sai a gaya muku, ko kuma sai ya ɗauke hankalinku.
Na'am.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Lecturer ne zai shiga aji ya maka lecturing akan abun da ya shafi iliminka, sai aka je aka ce maka ai yana cin bashi bai biya ba. Me ya haɗa cin bashinsa da koya ma karatu?
Na'am. Allahu Akbar.
Tuman sagir na daga cikin abin da ake addaban mutanenmu, su kuma 'yan duniya azzalumai abin da suke bibiya kenan. To abin da Fir'auna ya yi wa Annabi Musa kenan. To amma da yake Allah ya buɗe zuciyarsu, sai suka tsinkayi me aka zo da shi na shirya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce walaƙad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin Ila fir'auna wa hamana wa qaruna, ila fir'auna wa hamana wa qaruna faqalu sahirun kadhab. Allah ce fa zalamu biha, sai suka yi zalunci da waɗannan ayoyi da aka ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka kafirci. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wa jahadu biha.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan, Allah ya ce lokacin da ayoyinmu suka zo musu bololo a fili, duk wanda ya gansu ya san daga wajen Allah ne. Ƙalu, sai suka ce hadha sihirun mubin, ai wannan sihiri ne a fili. Wa jahadu biha, Allah ya ce suka yi musu na waɗannan ayoyi da Allah ya ba mu Annabi Musa. Allah sai ce wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce amma zukatansu sun sakankance da waɗannan ayoyi, ma'ana wastaiqanata anfusuhum, zukatansu suna da yaƙini waɗannan ayoyi daga Allah ne. To me yasa suka ƙi? Allah ce zulman wa uluwa, saboda zalunci da kuma ƙin gaskiya da girman kai. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ce to ka duba yayi ƙarshen mabarnata ya kasance. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce fanzur kaina kana aqibatul mufsidin, to ka duba yayi ƙarshen mabarnata ya kasance. Kaga yayi daidai da waccan aya. Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Nan ma ya ce fazalamu biha fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Duk wani mabarnaci ƙarshen sa bata taɓa yin kyau ba, sai dai ya jima yana ɗanawa, amma ƙarshe ba zai zo da kyau ba. Ƙarshe ba zai zo da kyau ba. Mafi zalunci da za ka yi ma rayuwarka shine kaga gaskiya ka ƙita, ko ka yi faɗa da gaskiya, ko ka yi faɗa da wanda ya zo da gaskiya. Allah ba ya taimaki manzanninsa akan waɗannan azzalumai ba ne sai don manzannin sun tsaya akan gaskiya, su kuma azzalumin sun tsaya akan zalunci. Muna fahimta? To ga Annabi Musa ya isa zuwa ga Fir'auna sai ya ce,
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Wakala Musa, Allah ya ce sai Annabi Musa ya ce, ya Fir'aun, ya ce mishi ya Fir'auna, ba an isa wajen da'awar ba kenan? Ya Fir'aun, ya ce mishi ya Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin, ni aikakke ne daga Allah Ubangijin talikai, ma'ana ni manzo ne daga Allah Ubangijin talikai, Allah ya manzantar da ni, Allah ya annabtar da ni. Sai ya ce haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah illa alhaq, kuma tilas tabbas dole ba zai yi na faɗi wata magana akan Allah ba sai gaskiya.